Wata sabuwar cece-kuce ta sake barkewa game da murabus ɗin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa daga shugabancin Hisba da ke Kano. Tun bayan dai bayyanar rahoton kuɓutar Murja daga gidan yari bayan kaita da aka yi don ta fuskanci shari'a bisa laifukan da take aikatawa na badala a kafar sadarwa. Tun daga nan kuwa mutane suka fara mai da martani da kuma soke-soken gwamnatin Abba Gida-Gida sakamakon bijirewa dokar da aka yi da kuma rushe tsarin doka da aka yi wajen fitar da ita Murja Kunya. Zuwa wani lokaci ne bayan bayyanan wannan bayanin na kuɓutar Murja daga prison, mutane suka dinga kiraye-kirayen Sheikh Malam Ibrahim Amin Daurawa da ya aje makamin Hizba don ya huta da cin mutunci sakamakon yadda ba a girmama lamarinsa da kuma mutunta shi ba. A inda Sheikh Malam Ibrahim Amin Daurawa ya bayyana cewa abin da suke iya yi shi suke iya yi, kuma duk wani mataki da suka bi na shari'a sun bi. Don haka ya rage wa hukuma ta hukunta mai laifi, idan bata hukunta ba Allah shi zai tambaye ta. Hakan kuma ba yana nufin sai ya sauka daga kujerar Hizban ba. Duk da kasantuwan an yayata cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kujeran, amma ba gaskiya ba ne abin da ake yayatawa. Abin da ya tabbata shine Malam Aminu Daurawa yana nan akan wannan kujera. Sai dai ya ɗauki sabon salo na gudanar da aikin, a inda yake cewa yake abin da zai iya ne, abin da kuma ba zai iya ba Allah ba zai tuhume shi akai ba. Duk da kasantuwar mutane da dama ra'ayoyinsu ya karkata game da cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kan kujeran, domin kuwa gwamnatin Kano ba ta shirya gudanar da adalci cikin lamarin nata ba, a inda ake kama mai laifi kuma ta bi baya ta fito da shi, wanda wannan abin da ya fokana tamkar abin kunya ne wanda bai kamata a ce an samu gwamnatin Kano da irin wannan ba, domin Kano cibiya ce ta arewa baki ɗaya. Kuma da yawa malaman addini a nan ne suke gudanar da rayuwarsu da manyan 'yan kasuwa da ire-irensu. Bai kamata a ce a bar irin waɗannan mutane suna abin da suka ga dama ba a jihar Kano. Wannan lamari dai da gwamnatin Kano ta yi, wanda har yanzu ba a ji batunta ba kuma bata ce komai ba dangane da wannan lamari, ya jawo mata bakin jini hatta ga mabiyan nata wanda suka zaɓe ta, 'yan Kwankwasiya kenan, a inda suke ganin cewa saboda wasu ma suna ganin ma saboda Malam Aminu Daurawa suka yi Kwankwasiya, saboda kasantuwar yana ɗaya daga cikin masu mutuncin cikin tafiyar. Amma idan ya zamanto za a zubar da kiman Malam Aminu Daurawa, ko shakka babu za su iya janyewa daga tafiyar. Idan ya zamanto irin wannan tsarin mulkin za a tafi da shi na rashin adalci da kuma fifita karuwai da masu batala a kafar sadarwa sama da malamai, ko shakka babu mutane wannan lamari ya fusata su, kuma ana ci gaba da cece kuce kan lamarin. Amma batun abin da ya shafi murabus ɗin Malam Aminu Daurawa bai ba. Malam Aminu Daurawa yana nan akan kujeransa, kuma shi ya da sha alwashin zai ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda shari'a ta tanadar, kuma zai iya abin yinsa da kuma iya ikon da yake da shi. Abin da ba zai iya ba yana roƙon gafara.
Idan ana so ƙasa ta zauna lafiya lau, Allah ya albarkace ku, ku samu kwanciyar hankali, sai kun bi dokar Allah. Dokar Allah kuma wanda ya karya ta, ko dai ya ai mai nasiha ko kuma imposing din shi domin a tabbatar da cewa bi dokar Allah. Ba dan kawai ba, Allah ya faɗa mana hadha siratul mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Babu yadda za al'umma ta zauna lafiya mutum yana yawo kasiyatun ariyatun mu'milatin, tana abin da ta ga dama kamar daman jahilaci. A ce wannan al'umma saboda tana tunanin tana ɗaurin gindi ko tana tare da wani ko wanda yake tunanin yana da madafin iko ya amfani da damar shi domin a ci mutunci shari'a cire ta kuma a ce a zauna lafiya is not possible. Ɗaya daga cikin kabila daga cikin garin Makka, babbar kabila, ta yi laifi. Da ta yi laifi, laifin da ta kamata ya kamata a ce an sara mai hannu. Wanda ka cikin kabilun ya zo ya samu ɗan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya amfani da kusancin shi da manzo Allah domin a roƙa wannan mata albarkacin baki, saboda ba dan kowa ba ana ganin tana ɗaya daga cikin manya-manyan kabilu kuma kabila su kunya. A take a gurin aga idan manzon Allah ya jajawar. Manzon Allah ya haci a tara mai jama'a, ya ce ya ayyuhan nas, idan ɗaya daga cikin talakawa zai abu a zo a mai hukunci, saboda ɗaya daga cikin masu kuɗi zai abu a zo a ƙi mai hukunci, ce to babu yanda za a yi wannan ƙasa zauna lafiya lau. Manzo Allah yake cewa da a ce faɗi mata ce ƴata za ta yi abin da wannan matar ta yi, sai na datse mata hannu domin in tabbatar da shari'ar Allah akan ta. Wannan abin kuke nema ku zo ku yi mana a nan jihar Kano. Wani yaro ya zo waƙa ya ce gwamna akan kuɗi zai iya sayar da gwaggo. Aka zo aka shiga aka fita, ya yabi Sunusi Lamido, ga kuɗi ga irin su Lamido. Hakan yasa aka kama shi aka zartar mai hukunci. A nan jihar Kano mu yara suka zo suka yi bidiyo su Mubarak Unifikin, suka ce Ganduje yana ala buɗe gurare, aka kama su aka yi musu hukunci. A nan jihar Kano mai wushirya laifi aka kama shi aka kai shi prison. A nan jihar Kano Malam Abdul Jabbar ya zo ya yi laifin da ake zargin ya zagi manzon Allah, wanda mu mun san cewa duk ɗan gidan da Malam Nasir Kabara ya haifa ba yanda za a yi ma wai ya zagi ma sahabi mara zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka abin da aka kai shi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiyar abin.
Haka aka haƙura. A nan jihar Kano aka zo aka yi zaɓe, aka yi ƙoƙarin a karɓi kujerar mai girma Injiniya Abba Kabiru su a ba da Nasiru Yusuf Gawuna. Tun daga kan tribunal aka yi winning, aka je appeal court aka winning, aka zo Supreme Court. Supreme Court ta tabbatar da Injiniya Abba Kabiru su shine gwamnan jihar Kano. Al'ummar jihar Kano suka fito suka yi murna, yan Gawuna Garo suka karɓi kadara saboda babu yanda za su suka bi doka. Shine the same court da ta ba da verdict aka bi. Irin waɗannan kotun za su zo su ɗauki yarinya a je a kai ta gidan prison. Alƙali ya ce ba shi ya sake ta ba, ya ba da umarni a je a kulle ta, an san rana za a zo a hearing. Kawai a ce suddenly mu tashi mu an ce a saki wannan baiwa Allah. Na rantse da Allah, Kano ta fi ƙarfin wani ya zo ya mana wannan rashin mutuncin. Boko Haram sun zo Kano sun koma, Taliban sun zo jihar Kano sun koma, Mai Tatsina ma ya zo jihar Kano, a Kano aka yi ajalin shi. Dan haka muna kira, mana kira ga mahukunta. Na rantse da girman Allah, wannan abin in ta tabbata cewa wani ya amfani da damar shi, to ya jira. Duk ranar da al'ummar musulmi suka tsaya inda kai suka yi kara suka koma ga Allah, su fatar basuwa ta yi Allah bi amri. Abin da Murja ta take yi ba a iya al'ummar jihar Kano take cuta ba. Duk mutumin da ya tashi ya gan shi a musulmi, Murja tana tashi saboda shi zai good ambassador of musulunci, shi zai symbolistic na musulunci. Abin da take cin yayi tarihin da Allah, abin da Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani da hadisi. Ba iya Kano ba, ba iya Arewa ba, dukkanin mutumin da yake magana da muryar Hausa, Murja tana zama mai da mutunci a idan duniya. Yan unguwar sun yi abin da suka yi, Daurawa ya rufa mata asiri, al'umma sun rufa mata asiri. Ba a faɗa a condition inda aka kama Murja ba, ba a faɗi da wa aka kama ta ba. Muka ce a kama ta a kai ta rehab domin a tabbatar da kwakwalwarta, aka rufa mata asiri, ba a kai ta ba. Je ki gidan gyaran hali ki zauna, a ranar za a zo a hearing. Yau mun wayi gari cewa wai Murja ba ta gidan yari. Su kurashe sun cewa an aiko an karɓe ta, shi kuma alƙali ya ce ya ba da tabbata cewa aje aje a ciki. So na mai da shi. Kuma muna faɗi, muna ƙara faɗi, na rantse da girman Allah, mun tabbatar da mai girman Injiniya Abba Kabiru ba fasiki ba ne ba, kuma baya tare da Murja abin da take yi, kuma baya supporting ɗaka saboda yana da 'ya'ya. Duk kuma mutumin da yake ganin cewa abin da Murja take ne, ni Aminu ina addu'a, ya Ubangiji, albarkacin wanda kai duniya dan ita, albarkacin manzon Allah sun sallama da Qur'ani, Allah ka bashi aka ban Murja. Kai Allah, kin ka tashi ka bashi Murja Pro Max. For what? Is she the only woman in the world? Wannan za a zo a ce a za a ci mutuncin al'ummar jihar Kano a ce mun yi shiru. To na rantse da girman Allah, muna nan muna bincike. Idan muka tabbatar da cewa kan ta faru da wanda ya wannan abun, wallahi idan muka sako ku a gaba, wallahi kuje da kuka takama da ita, wanda kuka takama daure muku gindi, wallahi summa tallahi sai mun gaya muku kuma sai abin da dace. Kowa ya san Injiniya Abba Kabiru su ya kai da kasko daga hawaji zuwa yanzu mutane ya kama da almundana bayana ba sa office. Kuma muna faɗin, muna ƙara faɗi, duk wanda ya wannan abun ya ci mutuncin malaman jihar Kano, ya ci mutuncin malaman arewacin Najeriya. Ban taɓa ganin wanda aka kama duk malaman ɗariƙa da na izala da na shi'a murna suke an za a kauda batsala, za a kauda barna. Kuma muna kira ga mai girman Injiniya Abba Kabiru su, wallahi ya barranta kanshi da wannan abin da ya faru. Ba don kuma al'ummar jihar Kano a lokacin da ake nema ƙwace maka mandate ɗinka sun tsaya babu dare babu rana, sun yi azumi, sun yanka, sun yi sallah domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar maka da nasararka. The same al'umma za a zo a saka musu wannan barnar da bala'in. Daman ga wata attaba ta ce gwamnatin ka babu wanda tana face yan balaja'u. Idan ta tabbata cewa an saki Murja, me an san waccan? Akwai maganganu da yawa. Ya kamata mai girman Injiniya Abba Kabiru su, a yanda muke baka shawara, ka tsaya ka buɗe kunnanka. Waɗannan wanda suka aikata abin nan, a tabbatar da cewa an zakulo su, an ga ko su wane ne.
Bihi wa mawala. Yan uwa masu kallo na saurare na a daidai wannan lokaci, kamar yadda za ku iya gani, kwanan nan mun gabatar da gidauniya na neman tallafi, neman taimako domin siyan abinci da shirin shiga watan Ramadana da abubuwan da muke na activities ƙarƙashin wannan da'awa tamu ta Asadul Islam Da'awa Foundation. To duk shekara muna budgeting ɗin kuɗaɗe miliyan 2 ko sama da haka ko ƙasa da haka, gwargwadon abin da muka samu, saboda gudanar da ayyuka na tafsiri, ɗaukan nauyin masu recording, ɗaukan nauyin masu kula mana da shige da fice na abubuwan da ke gudana a wajen tafsiri, da kuma siyan abincin da za a raba mabukata, da sauran abubuwa wanda yake da alaƙa da aikace-aikace na addini a watan Ramadana. Da wannan shekara ma muna fata mu ƙara wato ainihin gabatar da ayyuka irin waɗannan. So a cikin gidauniyar da muka gabatar, mun buƙaci mutane su taimaka domin mu fara siyan abinci, a fara ajiyewa, saboda abinci na yin tsada, ta yadda in Ramadanan ya zo ba sai mun zo muna fama da kuma kuɗaɗen da za ku turo ko kuma za a bayar ba zai wadata a ce kuma an siya adadin abin da za a siya, saboda abincin na ƙara tsada. To a wannan mataki nake ganin duk abin da mutane suka turo za mu fara siyan abin sannan mu aje. Zuwa wannan lokacin sai mu fara fitar da su muna rabawa bayan Allah. To a wannan mataki da muka ɗauka, mutane sun fara tattaimakawa. Daga cikin taimakon da aka samu, Wata baiwa Allah ta ba da naira 200,000, wanda a cikin 200,000 cikin tsare-tsarenmu da shirye-shiryenmu na fuskantar watan Ramadana muka fara siyan wannan kwalin taliya guda 10 a fara ajiyewa, da kuma tsare-tsaren da muke da shi na abin da ya shafi wato ainihin shiga watan, da tsare-tsaren tafsiri, gabatar da abubuwa na tsare-tsare na ma'aikatanmu da sauran abubuwa makamantan wannan. To duka shi ma yana cikin wannan budget ɗin. Ina ji akwai wanda sun kira ni kwanan nan daga Albani TV cewa ko suna so a ɗauki nauyin tafsiri, ina so a ɗauki nauyin tafsiri na, ko ina da wanda zai ɗauki nauyin tafsiri na a Albani TV. Kuma adadin abin da za a ɗauki nauyin tafsirin wajen biliyan 1 ne da 100,000 ko 200,000. To sai nake ganin cewa ni yanzu da a ɗauki nauyin tafsiri na a sa Albani TV, gwamma duk wanda zai ba da wannan ya ba da kuɗin mu sai abinci domin a rabawa bayan Allah. Sannan kuma wanda yake ganin kuma misali zai iya duka biyan, duk wannan ba matsala ba ce, amma mun fi buƙatan wa a sai abinci a rabawa mutane, ba batun maganan ko ɗaukar nauyin tafsiri ba. Allah bashi abin da ake sa na tafsiran malamai da dama, wannan ya wadata, ya zama far da dama kifaya ne, wani ya ɗauke mu wani. Da amma wannan yana iya zama far da aini wajen ciyar da mabukata a sahal da ake cikin halin yunwa. Da a wannan matakin nake ganin cewa a halin da aka shiga yanzu akwai buƙata mu yi ƙoƙari wajen bayar da kuɗinmu, kamar yadda wannan baiwa Allah ta ba da 200,000 kuma ta ce za ta ƙara ma. Muna fata Allah ya ƙara mata albarka, ya yawaita mana ire-irenta. Akwai wanda ya ba da 25,000, wani ana ce mishi Alhaji Salo, mutumin Nijar ne, ya ba da naira 25,000 shi ma cikin gudunmawansa na fuskantar watan Ramadana. To duka dai wannan yana da cikin tsare-tsaren mu, kuma ƙofa a buɗe yake, kuma za mu ci gaba da ba da account number mutane su taimaka domin abubuwa ya ci gaba da gudana. Wannan baiwa Allah ya saka mata alkhairi, kuma muna ƙofa a buɗe yake domin a ci gaba da sayan abincin na aji. Yanzu wannan kwali ne na taliya. Sannan akwai mutanen da ba kusa nan suke ba, within area ne, amma ba su iya zuwa nan. Daga nesa mun sani wasu marayu ne, iyayen wato mazajen su sun rasu. Tun da mazajen su suka rasu muke ɗawainiya da abubuwa, shige da fice, makarantar yaran su, duka mukan yi su ne a cikin wannan. Da wasu lokuta idan an turo kuɗi ba masu yan abubuwan gaba ɗaya, wanda suke nesa mukan cire musu mu tura musu ta account number saboda su samu su masu ɗan samu yadda za su rayu, saboda galibi wasu kila guraren da suke rayuwa din ba masu iya taimaka musu, sai mu da muke da alaka da su ko muke da alaka da mazajen ta hanyar addini da Allah ya karɓi rayuwarsu, mukan yi ƙoƙari domin ware musu nasu su da ba sa kusa, mu tura musu ta account number domin su ma su sami yadda za su yi rayuwa. To wannan shine matakin da muke kai insha Allah ta'ala. Ƙofa abu da yake wanda zai taimaka, Allah ya bashi dama ya kuma yi, Allah kuma ya ba da lada, Allah kuma ya sanya mana a mizani. Allah ta'ala kuma duk wanda ya Allah ka maida mashi da mafi alherin abin da ya wannan foundation nan wajen gudanar da wannan alkhairin. Akwai account number kamar haka, shine 000 000 guda uku kenan, 98 99 sai 393. Sunan bankin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan wannan ɗin bankin shine Jaiz Bank. 000 000 9899393. Da Hausa kuma 0009899393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake so ya taimaka zai taimaka ta wannan. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a namba mai 0 8066862571. Duk wanda ka kira za ka samu Muhammad Kabir Abdulaziz, shine sakataren wannan tafiya. Duk kana da ƙarin jawabi da kake buƙata, insha Allah za ka samu a wajensa. Assalamu alaikum warahmatullahi.